O Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Musulunci a Mahangar Tarihi. Muhammadu Saminu Abdulkadir ya kasai ni ne zan kasance tare da ku cikin wannan shiri cikin ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na mai muku gaisuwa ta ban girma, na mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan dutse in ya tuntube da shi faɗuwa yake saboda bacci da gajiya. Ya dai ci kuɗin, ka gane shi ba dan Allah yi ba, yawa kuɗin yawa kwa kai kwa kwana 3 kai tafiyar kwana 7, ai kaga ba dare ba rana, ai dole gajiya da bacci. Yana zuwa sai ba da wasiƙa gurin manzon Allah. Yana ba manzon Allah wasiƙa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tafi gidan Sa'ad bin Rabi'i. Yana zuwa gidan Sa'ad dan Rabi'i sai ya bashi, sai manzon Allah ya ce, Sa'ad dan Rabi'i, karanta min wannan wasiƙa din. Sai ku yi karanta wannan wasiƙa. Manzon Allah ya ji labarin fitowar kafiran Makka da ƙarfinsu da makamansu da tanadinsu da dabarun yaƙinsu da burinsu duk a cikin wannan wasiƙa. Shikenan manzon Allah sai ya ce wa Sa'ad bin Rabi, Annabi ya ce ina zaton wannan abu zai zame mana alkhairi, amma kafin in tara sauran mutane in gaya masu, kar ka gaya kowa wannan zancen daga ni sai kai. Sai ce to ya Rasulullah. Wala ma kharaja Rasulullah, yayin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fita min inda daga gurinsa, matar Sa'ad bin Rabi tana daki, ashe ta ji, sai ta fito. Fa qalat lahu, sai ta ce da shi, ma qala laka Rasulullah, me manzon Allah ya gaya maka? Me ya gaya maka? Me manzon Allah ya gaya maka? Fa qala laha, sai ya ce da ita, ya ummu Muhammad, ya ke babu Muhammad, sunan ɗanta kenan. Eh, ma anta wa zaki, babu abin da ya hada ki da abin da Annabi ya gaya mu. Fa qala, sai ta ce, kadi sami'tu ma qala, wallahi na ji abin da ya faɗa. Nan take ma ta ce, ba kafiran Maka ne suka to za su zo su yaƙe mu ba a nan Madina? Fastar ja'a, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa akaza bi yadiha, sai ya kama hannunta ya jawo. Wala yakan nabi ya zo ya gamu da manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, kada ka zaci ni ne na yada sirrinka da kace kada na yada, ashe ka ganta tana fake a daki tana jin mu. Sai ja hannunta ya kata gurin manzo Allah ya ce ta Rasulullahi, ga ta nan, ita ce ta ji, dan haka in ka ji zance ya daidaitu, wallahi ba ni ba ne ba, yadda kace in ɓoye ba zan faɗa ba. To shikenan manzon Allah da ya ji haka sai ya murmushi, sai ya ce rabu da ita, Allah ba zai fasa zartar da abin da ya nufi ba. Shikenan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya zo tara sahabbansa masu girma, ya ce to ayi shawara, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya shawara akan abin da ba a saukar masa da wahayi ba. Can da Allah yake cewa fa shawirhum fil amri, ka shawarce su cikin al'amari ya Rasulullah. Da haka dukkan al'amarin da babu aya akai ba, aya bata sauka ba, to insha Allah ta'ala manzon Allah yana shawarta abu kanan nan nasa. Shi yasa har Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi manzon Allah da sahabbai da mu'minai da dukkan wanda suka bi tafarki irin nasu hali kiyama. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, su mu'minai al'amarin su shawara shawara suke a tsakaninsu. Shi yasa bayan Allah shawara ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To shikenan manzon Allah ya tara sahabbai a zuwa shawara. Ana zuwa shawaran nan Sai aka samu ra'ayi mabambanta guda biyu. Ra'ayi na farko ya fito daga gurin dattijan sahabbai, ra'ayi na biyu ya fito daga cikin samarin sahabbai, hadda Mus'ab dan Umaira a cikinsu. Sai dai Hamza dan Abdul Muttalib a lokacin ya shiga sahun dattijai, to amma kuma a zuciyarsa, shi zuciyarsa tana nan da zarumtakarsa irin ta samari ce, don haka shi baya cikin dattijan, yana wajen samarin nan su Mus'ab bin Umair. Shawarar dattijai su sai cewa suka, ya Rasulullahi, mu muna gani mu zauna a Madina, imkuthu bil Madinati, mu zauna a cikin Madina. Fa inda khalal qaumul Madina, idan mutanen nan suka zo suka shigo Madina, kafiran Makka, qatalnahu, za mu yaƙe su, za kuma mata kuma za su jefe su min fawqil biyut, ta saman ɗakuna. Zai zama kuma mu maza muna cikin gari muna yaƙi ta ko'ina, mata suna ta jifa ta kan rufin ɗakuna. Manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ma wannan shawarar ya karkata, har ma aka kuma wani abu da ba a saba yinsa ba. Menene? Duk shawara idan an zo za a yi gaban manzon Allah, shugaban munafikai Ibnu Salulu, duk abin da annabi ya kawo shawara shi sai ya kawo kishiyarta, amma a nan sai ya bi shawarar da annabi ya goyi da baya. Har ma yi wani canfi ya ce, ya Rasulallah, ka ga mu fa mutanen Madina ne, kai ba mutumin Madina ba ne ba, baka san Madina ba. Mu da muke nan mutanen Madina mun san Madina. In yaƙi ya zo mana, in muka fita wajen gari cin mu ake a yaƙin, amma mun zauna a gida mu muke ci a yaƙin. Kaga canfi zai kawo kenan. To wannan ita ce shawara ta farko. Shawara ta biyu kuma shawarar samari suka kawo shawara suka ce, ya Rasulallah, mu muna ganin mu zauna a cikin gari, kada a ga kamar mun ji tsoron makiya Allah ne. Mu ku haramun ne a gare mu mu ji tsoron makiya Allah. Ai sai dai Umar ya ce in tsoron Allah ya ratsa ka, ba abin da zai baka tsoro a duniya. Me zai baka tsoro? Ba abin da zai baka tsoro. Dan haka mu ka fita da mu, mu fita wajen gari, mu je mu kwama yaƙi ya Rasulullahi. A cikin samarin nan akwai da yawa waɗanda ba a je Badar da su ba, tun da aka yi Badar suke cizon yatsa. Saboda lokacin da aka je Badar kun ji abin da ya faru fa. Manzon Allah ya layi da shi da sahabbansa, Allah ya kalle su ya ce, kai ma abuta Badar, ku yi duk abin da kuka ga dama, na yafe muku. Kowa yana kwaɗayin wannan. Kuma duk sahabin da ya je Badar, manzon Allah sai da ya yabe shi. Kowa da ya je Badar da aikin kirkin da ya yi, manzon Allah sai da ya yaba masa, sai da manzon Allah ya masa yabo. To sahabbai ku babu abin da suke ƙoƙarin samu irin yaban Allah da yaban manzon Allah. To kwaɗayin wannan sai yasa suke ta burin tun da Badar ta kubuce mana, mu ba mu samu waɗancan yaban ba, bari wani yaƙin ya zo. Wannan yana zuwa sai suka dage suka ce, ya Rasulullah, kar ka haramta mana samun rabon lada, me yawa fa muna da rabon shahada, ka ƙyale mu mu je a cire kanmu mu tafi aljanna mana ya Rasulullahi. Me za mu zauna mu yi a duniya, ga aljanna? Saboda haka waɗannan sahabbai suka tsaya. To wannan shawarwari da aka rinka fa sai aka yi kikikaka. Dalili, kowane ɓangare suna da yawa, kuma duk inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi a karkata ɗaya ɓangaren, shi kuma sai ya ƙi yadda. Samari suka ƙi yadda a zauna a cikin gari, dattijai su kuma suka ƙi yadda a fita. Manzo Allah kawai sai ya tsaya tsakiya. To ana cikin haka, Hamza dan Abdul Muttalib, na gaya mana shi dattijo ne amma yana cikin samari, kawai sai ya miƙe tsaya. Yana miƙe ya tsaye sai ya ce, ya Rasulallah, ya ce, na rantse da Allah, a yau ba zan ci abinci ba, ba zan sha abin sha ba, sai a wajen Madina da takobina a hannu domin fita yaƙi. Kada kafirai su zaci inna na kasha kamar mu muna jin tsoro ne. A'a, ba ma jin tsoro, ka ƙyale mu mu fita. An ce ana faɗa, sai dai Hamza yana faɗa haka, manzon Allah sai sun koyar da kai. Yana sun koyar da kai, shikenan magana ta ƙare. An yi wannan shawara ne ranar Juma'a 14 ga watan Shawwali, shine watan ƙaramar sallah, shekara ta 3 bayan hijira. Dan haka ana ƙare wannan shawara, manzon Allah ya sun koyar da kai, shiru, bai ce kowa komai ba. Sai aka tashi za a yi sallar Juma'a. Sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bin nasil juma'at, manzon Allah ya sallar Juma'a da mutane. Thumma wa'azahum, manzon Allah ya wa'azantar da su. Wa amarahum bil jiddi, ya umarce su da su yi ƙoƙari, wal ijtihadi, da ƙarin ƙoƙari. Wa akhbirhum, ya ba su labari, bi annan nasara lahum, lallai cin nasara na tare da su, ma sabaru, amma fa matuƙar sun yi haƙuri, matuƙar ba su saba ba, sun yi haƙuri, to za su yi nasara. Manzon Allah bayan ya gama zaburar da su yayi huɗu ba, Summa salla bin nas al-asr, sannan ya sallar la'asar. Bayan an kare juma'a aka jima aka yi la'asar, ana la'asar summa da khala baitu, manzon Allah ya shiga gidansa mai girma. Sai dai Ababakar da sai dai Umar sai suka bi shi tare. Suna shiga cikin gida sai kuma aka samu ɗan Abi Ɗalibin yana ciki. Sai manzon Allah ya ɗebo kayansa na yaƙi, sai sun riƙa taimaka masa yana sawa. Ya saka wato mayafi akan kafaɗarsa mai albarka, ya ɗauko ɗamara ya ɗaura, ya ɗauko kwalkwali ya saka aka, ya ɗauko garkuwa ya riƙe, ya ɗauko mashi ya dogara. Sai dai Ababakar ya rataya masa takobinsa a kafaɗarsa mai girma. Allahu akbar. Ina ma dai Allah zai hore ido ya ga shigar da mai shigar. Allah ka sa saboda rahamarka. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gida, istafan nas, mutane duk sun yi layi a ƙofar gidan manzon Allah, yantaziruna khurujahu, suna sauraron fitowarsa. Fa qala lahum Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az din can mun tuna wanda ya musulunta hannun Mus'ab ko, jagoran mutanen Madina radiyallahu anhu, da shi da Usaid dan Hurairi abokanan juna kenan ko, na ma tare suka musulunta. Sai suka zo suka samu manyan sahabbai suka ce, kun ga kun tilasta wa manzon Allah alal khuruji akan fita. Manzon Allah ya shiga gida gashi da mara yake, kuma tilasta annaba akai, domin shi a ra'ayin annaba a zauna a gida yake so, amma kun tilasta manzon Allah sai an fita. Dan haka muna ganin farudul amr ilayhi, kuma da al'amarin zuwa gare shi. Idan manzon Allah ya gama zauna mu zauna, in ya gama fita kawai mu fita. To duk manyan sahabbai da sai suka faɗa haka, kuma duk a lokacin sai kowa ya riƙa cewa eh gaskiya mun yadda an takura manzon Allah, ce ai ko a fuskar manzon Allah mun gane gaskiya. Shikenan sai aka ce to a bari idan manzon Allah ya fito a gaya masa. To da yawa akwai sahabban da ba su je sun shirya ba ma, jira suke manzon Allah ya fito a gaya masa. Idan manzon Allah ya ce a zauna a cikin gari kafiran har su zo, to shikenan kaga shirin cikin gari za a yi. To ana nan a haka sai ga manzon Allah ya fito. Waɗannan bayan Allah sahabban nan masu girma sun rufo ma baya. Sa'ad bin Mu'azu yana dab da bakin ƙofar manzon Allah, shi ya fara ganin annabi. Wa kana Sa'ad bin Mu'azu, shi Sa'ad bin Mu'azu ya kasance sayyidul Aus, shugaban Ausawa, wa huwa fil ansari, shi a cikin mutanen Madina kas Siddiq fil muhajirina, kamar yadda Sayyidi Abubakar yake a cikin mutanen Makka, shi kuma haka yake a cikin mutanen Madina. To lokacin da ya ga manzon Allah ya fito haka, ya rataye takobi, ga hannu da mashi, ga kansa da kwalkwali, ga kuma garkuwa a hannunsa, ga ya ci ɗamarar yaƙi. An ce Sa'ad bin Mu'azu kawai sai girgiza kai. Duk manyan sahabbai da suka ga manzon Allah da wannan shigar sai kuma suka yi nadama, suka yi da sun sanin ba su tilasta manzon Allah a fita ba. To manzon Allah yana fitowa wa kalu, sai waɗannan sahabbai suka ce ma kana yanbaghi lana, bai kasance ya kamata gare mu an nukhalifaka, mu saba maka biya rasulullah, mun fahimci tilasta maka muka fita yaƙin nan, fasna ma shi ita, aikata duk abin da kake so ya rasulullah. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ma suka ce fa in shi ita, idan ka so faqud, to ka zauna a cikin Madina, za mu zauna da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ai bai kamata ba ga wani annabi idan ya saka kwalkwalinsa ya ɗaura ɗamarar yaƙinsa an ya za'aha, a ce ya ajiye ta hatta ya kuma Allahu bainahu wa baina aduwwihi, har sai Allah ya hukunci tsakaninsa da tsakanin maƙiyinsa. Dan haka tunda har na riga na shiga gida na shirya na fito, babu komawa. Ai daga nan an ce waɗansu daga cikin sahabbai kuka suka rinƙa yi, kuma sai tseren zuwa gida ta gudu. Mace tana zaune a gida sai ta ga mijinta da gudu, jiki yana ta bari, menene? Sai an yanke shawara har annabi ya sako kayan sama, sai mata ta ɗauko kaya maza ta saka masa, ɗaure nan, ɗaure nan. Da yawa ma an ce bayan sun tafi sun mamanta guzurinsa a gida saboda gaggawar su fito su tafi tare da annabi. Dan abinci da aka ɗan tanada wanda za a ɗan tafi da shi kafin a fara rabon na runduna a riƙa ɗan ci, ina shikenan an tafi an bar shi. Shikenan manzon Allah sai ya shirya a wannan bayan la'asar ɗin sai ya fito daga Madina ranar juma'an nan 14 ga watan Shawwal. Da zai fito sai ya saka sahabi mai girma Abdullahi ibn Umar Makatumin, makahon nan wanda suratul A'ma ta sauka a kansa, Allah ya yarda shi. Sai manzon Allah ya sanya shi shine wanda zai riƙa ba da sallah a masallacinsa mai girma. Sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba tutoci guda uku. Ya sanya tutar Ausawa a hannun Usaid dan Hurairi, ya sanya tutar Khazarajawa a hannun Habbabu bin al-Munzir, Sannan manzon Allah ya saka tutar muhajirina a hannun Ali ɗan Abi Ɗalibin. Babbar tuta kuma ta muhajiruna, ka zama muhajiruna tuta biyu ake, akwai tutar muhajiruna, to mafi yawan masu hijira a cikinta suke. Akwai babbar tuta waɗansu dakaru ake wariya daga muhajiruna, annabi a cikinta yake. Shi yasa duk inda zaka ji tarihin yaƙi zaka ji duk inda manyan rundunoni suka to, sai dai ka ga yawan da kwarjinin, amma ba ma'aiki a ciki. Sai ta annabi ta zo, ita ce tafi kowace ƙarancin mutane, amma kuma duk tafi waɗancan kwarjini saboda kwarjininsa. To don haka wannan babbar tuta sai aka ba Mus'ab bin Umair. Shikenan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito daga Madina. Ruwaya a nan sai ta saba, wata ruwaya ta ce ya fito akan abun hawa ne, wakila wata kuma ruwaya ta ce a kharaja mashiyan, a ƙasa ya fito. Akwai Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubadata, su ne suka shiga gaban manzon Allah su ne masa zagi. Ɗaya yana ta nan ɓarin, ɗaya yana ta nan, amma suna gaba. Manzon Allah yana takawa da ƙafarsa mai girma har ya fito daga birnin Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shikenan aka fito bayan gari. Bayan an fito bayan gari, manzon Allah sai ya mayar da waɗansu mutane waɗanda shekarunsu bai kai su yaƙi ba, sun kai misalin su 17. Daga cikinsu akwai Usama ta Zaid, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Zaid bin Sabit, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Nu'man bin Bashir. Mun tuna Nu'man bin Bashir? Wane ne Nu'man bin Bashir? Ba shi ne farkon ɗa da aka haifa wa mutanen Madina bayan hijirar ma'aiki ba? Shi Abdullahi bin Zubairu farkon ɗa da aka haifa wa mutanen Makka kenan a Madina bayan an yi hijira. Tsakaninsu wata 6 ne gaba da. To manzon Allah ya mai da shi, shi Nu'man bin Bashir. Wa Rafi bin Khudayj shi ma an mai da shi, da Samura ta ɗan Jandabu shi ma an mai da shi. Amma daga baya manzon Allah ya ƙyale Rafi ɗan Khudayj, domin ana cewa Rafi ɗan Khudayj ko ma kai ba za ka ba, sai ya gano wani ɗan saurayi da manzon Allah ya ware za a je da shi, ɗan ƙato ne haka yana da kiba. Da ya ga shi an bar shi sai ya sa kuka. Yana sa kuka sai manzon Allah ya ce menene? Sai ya ce bayan ga wani nan ka bar shi, ni ka ce ba za ni ba, bayan kuma idan muka yi kokawa ka da shi nake yi, in an je da ni kuma ko kafiri na kar kuma ko an kashe ni, ni na dai ka da kafiri. Manzon Allah sai da ya murmushi sai ya ce to yanzu za ka iya ka da shi? Ya ce zan iya. Ce to a ɗan jaraba. Shi ɗan figigi ne haka kamar ni, shi kuma dai ina jin kowa ya kama mala Adamu nawa. Ina malam yayi ne. Saboda haka ana kama ɗan figigi nan kawai taɓa sai ɗaga ɗiɗɗike nan kawai zai kai ƙasa, sai manzon Allah ya riƙe, tunda dama ba kayarwa ake buƙata ba, eh gwaji aka yi. Shi kenan manzon Allah sai riƙe, sai ce to shige kai ma je ka. Kuma wallahi bayan Allah yadda ya faɗa haka Allah ya mai, ya kakka da kafiran, amma a gaban annabi aka shahadantar da shi. Yana cikin su 70 da Allah ya karɓi ransu a wannan yaƙi na Uhud da aka tafi. To shikenan a haka dai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fito. Farko manzon Allah ya fito da mutum 1000 daga Madina, amma daga baya saboda wata makida da shugaban munafikan Madina yayi Ibnu Salulu, ya janyo manzon Allah mutane 300. Saboda haka rundunar manzon Allah sai ta zama saura mutum 700. To haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taho ya karaso da su har izuwa inda aka haɗu, wato a nan Uhudu. To a nan dai bayan Allah za mu gane idan an ce wane ne babban kwamandan manzon Allah a yaƙin Uhudu, babu wani tababa sai mu ce Mus'ab bin Umair ne, shine babban kwamanda na annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ana zuwa Uhudu aka tarar wato kafirai ma sun riga sun zo. Kafirai sun zo bayan kowane ɓangare ya gama shiri. To sai aka zo aka yi cirko cirko ana kallon juna, musulmi suna kallon kafirai, kafirai kuma suna kallon musulmi. To ana cikin haka daga cikin kafiran Makka wani soko sai ya fito, ana ce masa Dalhata bin Abi Talha, wa kana biyadihi liwa'ul mushrikina, a hannunsa tutar mushrikan Makka take, shine babban kwamandan kafiran Makka. Fada labal mubarazat, sai ya nemi abokin karawa miraran lokaci da yawa, falam yakhruj ilaihi ahadun, ba wanda ya fito cikin musulmi gurinsa. Ya nemi karawa ba wanda ya fito, sai ya riƙa koma ne wa kansa kirari, Yana faɗan mugayen maganganu ga manzon Allah. Fa kharaja ilayya Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib sai ya fito, faradabahu, sai ya sare shi da takobinsa, faqada rijlaihi, kafafuwansa bi gaba ɗaya ya tsadi ya datse masa shi. Fawaqa alal arabi, ya faɗa a ƙasa, wa badat auratu, sai al'aurarsa ta fito. Faraja anhu, sai dai Ali ya koma ya bar shi anan, ya ƙarasa ya tafi lahira. Fa aka zalluwa al mushrikina aku Dalhat, dan uwan wannan Dalhat da Sayyidi Ali ya kashe shine Usman dan Abi Talha, sai ya zo ɗauki tuta. Yana ɗauko tuta sai ya fara kirari da zabura, wai shi an kashe ma dan uwa ga mai zuciya. Fahamala alaihi Hamzata, sai dai Hamza Asabdullah sai ya ɗauki gare shi, shi ma faƙaɗa ya dahu, kai tsaye duka ɗaya sare masa hannu, waƙa tafahu, ya cire maka faɗa gaba ɗaya. Allahu akbar. Tuta ta tafi za ta faɗi, fa aka zahu aku Usman, dan uwan wannan Usmanin, shi ma sai ya zo ya ɗauka. Wa aku Dalhatu, kuma ɗan uwan Dalhatu ne, wane ne? Shine Sa'id bin Abi Talha, ya'yan dai Abi Talha ne. Yana ɗaukan tutan nan kafin ya matsa, fara ma Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas sai ku ya saita shi da kibiya, sai ku ya same shi a kwiɓinsa, faqatalahu, nan take kai shi lahira. Tuta ta tafi za ta faɗi, sai Musafi'u ɗan Ɗalha, farkon wanda aka fara kashewa ɗin can, ɗansa Musafi'u sai ya zaburo, sai ya ɗauki tutar. Yana ɗauko tutar nan, Asimu ɗan Sabit sai ya harbe shi da kibiya, sahabi mai girma. Yana harbansa da kibiya sai ya kashe shi. Ɗan uwan Musafi'u shine Haris ɗan Ɗalha, ƙanin Musafi'u ɗan Ɗalha, farkon wanda aka kashe ɗin can, shi ma kawai sai ya ɗauki tuta. Yana ɗaukan tuta, Asimu dai sai ya tunkuɗa shi zuwa lahira. Kilabu ɗan Ɗalha sai ya ɗauki tuta, Zubair ɗan Awwam sai ya kashe shi. Julasu ɗan Ɗalha sai ya ɗauki tutar. Wannan tuta ta zama shi'uma. Sai sahabi mai girma wanda sunansa ya kama da sunan dangin waɗannan bayan Allah, Dalhatu bin Ubaidillah, sai ya fito sai ya kashe shi. Sai ga wani soko ana ce masa Arɗatu ɗan Sharhabilu, sai ya fito. Yana fitowa, Ali ɗan Abi Ɗalibin sai ya kai shi lahira. Sai Abu Zaid ɗan Amri sai ya ɗauki tutar. Yana ɗaukan tutar, akwai wani sahabi ana ce masa Uzman, gwanin harbi ne. Yana ɗaukan tutar ma kawai ɗan kibiya ya ce makogwaro, sai ku yi saru makogwaron da kibiya, kawai sai ya yanka shi. Shi kenan Sharhabilu ana kashe shi, sai ɗan Sharhabilu sai ya zaburo da gudu, an kashe babansa, shi ma sai ya ɗauki tuta. Yana ɗaukan tuta, Kazmani dai yadda ya kai uban lahira sai ya kai ɗan shi ma. Allahu akbar. Sai wani soko ana ce masa Sawabu sai ya zo ɗauki tutar. Yana ɗauka, wani bawa bahabashi cikin musulmi sai ya kashe shi. To haka tutar kafiran Maka ta zamo, wannan ya karɓe ta a kashe shi, wannan ya karɓe ta a kashe shi, har daga ƙarshe yaƙi ya ruguntsime, tutar su ta faɗi, suka ruɗe suka kiɗime. To farko lokacin da za a fara yaƙin, Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine da kansa ya raba wa sahabbai position. Ya ajiye damar runduna, ya ajiye hagun runduna, ya ajiye yan gaba gaban runduna, ya ajiye yan bayan runduna. To sai ya ware mutane guda 50, sai ya ce ku biyo ni. Da suka bi manzon Allah, manzon Allah sai da hau kan dutsen Uhudu. Yana zuwa kan dutsen Uhudu sai ya samu wani guri mai dan faɗi, sai ya ce kun ga ku zauna a nan, na naɗa Abdullahi bin Jubairu ya zama shine jagoranku, ku zauna a nan, ko mu muka yi rinjaye ko mu aka rinjaya, kar ku sauka daga nan gurin. Suka ce sam'an wadatan ya Rasulallah. Manzon Allah ya juyo zo sauko, sai sake koma ya ce kai, na ba gaya muku kar ku gota daga gurin nan, ko mu ne muka yi rinjaye ko mu aka rinjaya. Suka ce mun yi biyayya ya Rasulallah. Annabi ya sako, an ce har ya dan fara ma gangarwa daga dutsen, sai ya tsaya, sai ya sake komawa. Kaga anan zaka gane akwai alamun wani abu a yawan koma nan da manzon Allah yake. Da ya koma ya ce kai, na fai muku umarni, ko mu aka rinjaya, kai ko an karkashe mu ma, kai ko gagawwakin ma ƙasa, har tsuntsaye misali irin su ungulu sun zo suna cin naman mu, kar ku bar gurin nan sai in ni na aiko na ce ku bari. Suka ce mun yadda ya Rasulullahi. To kai Abdullahi bin Jubairin kai ne jagora.
Ya ce, manzon Allah, na yi biyayya ga Allah. Manzon Allah ya sauko. To yana saukowa, kafiran Maka kafin a fara wannan kashe-kashe da aka yi musu na farko, suna ganin rundunonin nan, Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, shi kuma masanin yaƙi ne, yana kallon yadda aka tsara yaƙin, sai ya kalli kafiran Maka sai ya ce, duk wanda ya tsara yaƙin nan ya san yaƙi, shi bai san waye ba. Sai ya ce kuma ba za mu yi nasara ba matuƙar maharbancan suna kan dutse, ba za mu yi nasara ba. Na haka akwai runduna da yake jagoranta, sai ya gaya runduna, sai ya ce, kai, kan mu shiga wannan yaƙin, bata sunan mu za mu kawai mu koma gefe. Ikrimata bin Abaja abokinsa ne, yana gefe, shi ma kuma komanda ne na runduna da runduna ƙarƙashinsa. Shi ma sai koma ya gaya runduna, sai ce, kai, Khalid ya gaya mana waɗancan maharban barazana ne a gurinmu, ba za mu shiga yaƙin nan ba, kawai mu koma gefe. Suka koma. Da haka waɗannan rundunoni guda biyu, duk furmutsin da ake na kafirai suna can gefe, su ba su koma ba. Kafirai suka ruɗe saboda tuta ta faɗi. Musulmi kuma aka ba da umarni aka shiga ciki, aka yi ta wato aka yi gwamutse, aka kama jihadi, aka kama shigar da takobi ana fitarwa, mazaje suka harzuka, kafirai suna ihu suna kiran sunan gumaka, sahabbai kuwa suna kabbara suna kiran sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba da lokaci mai tsawo ba sai kuwa aka rinjayi kafirai. Mata da aka taho da su da masu kiɗa suna kiɗa suna waƙa, da suka ga yadda abu ya zama, ai gaba ɗaya sai suka zubar da ganguna, sai suka juya. Mata suka juya, mayaƙan kafirai suka juya, musulmi suka bi su a baya. Ana kashe wanda zai kasu, wanda kuma za a iya kama shi ana ƙoƙarin kama shi ya zama ribar yaƙi. Dukiyoyinsu suna gudu suna zubarwa, ana ɗiba a matsayin ganima. To lokacin da ake wannan, mayaƙan can suna kan dutse suna kallo. Sai mayaƙan nan suka ce wa Abdullahi bin Jubairin shugabansu, suka ce, to muna ganin tunda musulmi sun ci yaƙi, me ko muke jira? Ai sai mu je mu ma a ƙarasa yaƙi da mu ma mu ɗebi rabonmu na ganima. Abdullahi bin Jubairin sai ya ce, kai, kun manta abin da manzon Allah ya gaya mana? Ba ya ce kan mu ɗara nan ba? Sai suka ce, a kaga mu dai tunda dai an ci yaƙi, to gaskiya mu zaman dai a nan dai ba shi da wani amfani, gara mu gangara. To sai suka gangara. An ce banda mutum uku tare da shi Abdullahi bin Jubairin yana na huɗu, babu wanda suka tsaya. Kaga mutum 46 sun sauka. To nan kuma kar ka yi wani tunani a ranka, a'a, Allah ya ce ya yafe musu. Allah yakan tabbatar da abu don ya nuna mana misali. Duk duniya ba a yi masu ɗaukakar sahabbai ba bayan annabawa, amma tare da haka ka duba ɗaukakar nan irin tasu da annabi ya saka su a guri ya ce kar ku yi da kar ku yi kaza, da suka yi abin da annabi ya ce kar su yi, bari ka je da lamari ya zama. Abin da ya sa dan na gangaro mana da wannan tarihin ba tare da cewa yaƙin Uhud muke ba, ba za ka gane matsayin musu abu ba, ba za ka gane abin da musu abu yi ba in ba an biyo maka tarihin ka gano hoton gurin kana kallo ba, ba za ka gane mai musu abu yi ba. Shi yasa duk da lokaci na so dai mu bi mana, alhamdulillahi gashi nan ko mun gangaro za mu kai ga gaci insha Allah ta'ala. To masu sauraro, saboda yanayin lokaci, duka-duka a nan za mu gintse wannan shiri ɗin. A madadin abokanan aiki, ɗan uwanku Muhammadu Thamin Abdulkadir ya kasa nake cewa mu haɗu a shiri na gaba cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.